Jiya a damben gasar sarauta Kano, duka kowa abin da yake jira ya ji menene za a ce kan shi wannan dambe. Shamsu, an yi dambe tsakanin Dogon Dogo Mai Takwasara da Ayi Kullum, kuma Dogon Dogo Mai Takwasara ya yi nasara inda ya buge Ayi Kullum Garkuwar Goje a damben sarautar Kano. Shamsu, ka kalli wannan dambe.
Na yanzu sosai.
Haka ka sa ran ya faru ko me kake sa ran ya faru ga hasashe? Ka ce kowa na iya buge wani ga shi wannan wasa.
Hasashe gaskiya na yi tunanin hasashen, na yi hasashen haka. Dalili kuwa saboda shine a abu kamar wancan lokacin gasar na ma bayani na ce ma shi ɗan Liti gare shi ga buƙatar shi dogon jan shagon Dogon Dogo ya fito, gaskiya ya fi zama alkhairi, kuma ya ko kuma in ce ya fi ba da ma'ana, kuma abin ya yi armashi a kai inda ake so.
Kuma da shi kasuwancin shi.
Da shi kasuwancin shi shine ke magana ai. Wanda idan ma ya shirya akai, in ma shirya hakan yayi, ban ga laifin shi ba. Kowa a kasuwancin shi ana buƙatar ya rinka yin abu da tunani da nazari. Ba yau dan Liti ya fara dambe ba, ya san duk wani shige da fice daidai gwargwado dai na dambe.
Wannan gaskiya ne.
To don haka na yi tunanin haka ɗin za ta faru.
Haka ka tunanin Dogon Dogo zai kashe Ayi Kullum an yi dambe?
Haka ɗin ta faru. Eh, sosai. Saboda ba zan ɓoye ma ba, ko ni ne zan iya ƙoƙarin shirya wannan ɗin haka misali.
Ban gane shirya ba, shi damben shirya shi an kai?
Na ja. A shirya nan ma aka yi, wallahi wallahi kowa san shirya shi aka yi. Na rantsa da Allah shirya
Shiri kamar ya keja ko mi? Don ka san Hausa Hausan mutane daban-daban.
Keja, keja.
Kana nuna keja ce damben jiya?
Keja sosai. A kamar yadda na gaya ma na ce ma ko ni ne haka zan yi, saboda mi? Saboda kasuwanci da abin da zai yi armashi. To malamin Sokoto, ka san wani abu da ya bani mamaki wanda jiya da daddare abin ya bata min rai, ya susa min zuciya.
Me ya bata ma reshen su shagon niga?
Yanzu kamar Kano da ke da manya-manyan daraktoci na fina-finan Hausa, marubutan labarin fim, idan za a yi keja, ya kamata a je a same su a nemi shawararsu. Tunda lokacin da aka yi semi final, in wancan quarter final din gudan, aka zo yan Jamus huɗu suka hito, aka kuma saura wasa ɗaya, Dogon Dogo da Ai Kullum. A lokacin babu hujja daga wannan wasan. Akan haka aka yi ta za a yi Asabar Lahadi. Sai aka ɗaga. To da aka ɗaga ɗin nan, ni tunanin na za a je a samu daraktoci ne da furodusoshi da masu rubuta labari, a zauna a sanya za a yi a hito lamarin. Har aka ƙara sati ɗaya. To sai na zo jiya. Jiya bayan an yi ruwa nan na koma gida, na je na zauna na ce bari in kalli damben nan in gani. Don dai na san dambe ne wanda zai kayatar. To wani abin mamaki shine ni kaɗai na zauna ina kallon damben cikin gida. Ni kaɗai ina gefe ina kallon damben, amma kunya nake ji wallahi.
Kunya haka ji?
Ni kaɗai nike, ni kaɗai wallahi.
Kana kallon damben kana jin kunya?
Kunya nake ji. Ina jin kunya.
Me ba ka kunya ga wannan dambe, Shamsu? Ka san komi za ka yi kawo mutum adalci, ka kawo
Abin da yasa kuma abin ya ban kunya shine akwai wa'anda ke ɗauka na bayan fili. Ba irin su Musbahu nake maka, wa'anda ke ɗauka na bayan fili, wa'anda a'a za su aza a TikTok ne ko Facebook, ba channel ne ke gare su wanda za su nemi kuɗi ba, za su nuna wani ɗan gurma ne zai farin ciki ya ce bare aza. To na cimma bidiyo ya kai takwas, ko wani ni buɗo sai in ji wani nan. Jiya sai nake ce ma ƙanina mai Jaruman Dambe TV, nake ce mai saurara ka ji wani abu. Wanda yake ɗauka can bayan fili ne, ba lamba waya ba komi, ke cewa wallahi ni na san wannan damben rena mana wayo ne za a yi. Kai da ganin wancan damben ai ka san yadda abin yake, kaza kaza kaza. Kai da Allah da wannan wallahi keja ce, kuma keja ma an rena mutane kaza. Na rantsi da Allah, a wani abu da ya ban mamaki, wai aka bigi hannun kari. Do la ilaha illallah, aka bigi hannun kari na aikulun alaikulun ya faɗi. Yanzu don Allah, don girman Allah, ya kamata a ce an ba da lokaci an je an yi rahasal ɗin laluran nan.
Gaskiya ne.
A je a zauna a yi rahazal, wani ga yadda za ka yi. Ina ma a ce an yi shi, a ce za a yi turmi uku kaca-kaca, mutane a ɗauki hankalinsu da cewa idan ban ne ake ba. Daga ƙarshe sai ya zo ya rafa.
Gaskiya.
Mutane za su san cewa eh, shirya abin ake, amma dai me? To wallahi tallahi lalle ya biya buƙata. To kowannan din ma ba a yi ba wai. Sai aka zo aka yi wani sannan ni in ni ne ban yadda fa.
In kai ne wa?
A bugi ai kullum a bugi hannu na yan faɗi.
Ka Kuma yanzu ya rama hawan masu.
Wallahi. Wallahi ƙarya ne kai, wannan kisa ka ɗaga nan kisa ɗayan ɗauka, wallahi ban yarda, sai dai in ce na kai duka na ji na faɗi da kaina.
Gaskiya.
Ina yarda da wani, amma magana ta cewa wai ka buga mai hannun ƙari, hannun ƙari, jama'a, hannun ƙari, ka buga mai hannun ƙari wai in faɗi. To ni ba wa'anda ke ɗauka na bayan filin sun ji suna wannan magana, sai ya ce to ni tuntuni na bayani na ce ko ni ne babbar buƙata ta a ce Dogon Dogo ya kai. Sannan mutane kasu manta, wayanda ke wasu suna ganin layin mutum, ni fa maganar da na yi ina tabbatar ma cewa ita ce ke wata ke ta tafiya har yanzu. Na ce idan dai har akwai wanda zai iya cin sarautar nan Gurmaɗa, to Dogon Dogo ne.
Tun kafin ma a fara bugawa ka faɗi.
Tun kafin a fara.
Wannan gaskiya ne.
Ni faɗi wannan maganar.
Haka ne.
Kuma aka yi tireyo gashi hayya, kuma still Dogon Dogo yana ciki. Ba na ce zai ci ba wallahi.
Eh, amma ka ce in akwai wanda zai iya ci.
In dai har akwai cikin su, to shine.
Shamsu.
Kuma na baka hujjoji na a lokacin, kuma akan hujjoji na kai tsaye kowa ga ana tafiya aka so hasashe ne muke, ni da ɗan abin da na sani da abin da ya shahiran mini nake faɗa.
Shamsu, idan ta tabbata ma a ce irin damben kamar shirya shi ne an kai keja, wane darasi ya kamata a ce Jamus sun doka ga wannan damben? Shin wannan alheri ne gare su a yi haka a hiddan musu ɗan dambe da haka misali?
Ba alheri ba ne ba.
Me yasa?
Saboda me? Saboda ni idan da a ce ina cikin ƙungiyar dambe ta Kano ne, zan zo in samu jawara in ce to magana ta a baki hannun karin mutum ya faɗi ko wani abu, a'a, a zo a yi turmi uku a daku, sai mintin ƙarshe wane ya kai duka ya faɗi. Ba bugu ne, ba bugu ya kai ni ƙasa ba.
Ko a yes or no a rubuta yes guda biyu, Yes guda biyu, duk wanda Dogon Dogo ɗauka yes ce.
Ko kuma a yes ko no. Ko kuma ana cikin wasar in nuna cewa na yi rauni, sai in ce na jaye, ban iyawa, na ban mawa ne. To ni in ni ne ma haka din ni da ma yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ni ne Shamsu, ni haka ma zan ce gaskiya na janye, ni na ban mawa ne, ban da lafiya. Amma aka zo aka bugi hannun karin mutum, wai hannun kari aka taɓa, amma mutum ya je faɗi.
Hannun kari. Wallahi hannun kari ne, Shamsu.
A'a.
To amma ba naushi a kai ana bugun hannun karin mutum washi wadi.
Wallahi ko shago Kai. A wallahi ƙarya ne. Wallahi ko shagon mahara ya bugi hannun kari na bai ban haɗuwa. Hannun kari. Allah bari don Allah, bari don Allah. Wallahi ni ɗaya ke kallo jiya damben nan na Kano, wallahi kunya nake ji da dare. Saboda mi? Saboda Kano yadda aka faɗi Jami'a ce, ƙaramar jami'a, babbar jami'a na Sokoto.
Jami'a ce.
Kuma ina kyauta san wannan damben na jiya wallahi ya tabbatar da haka. Idan Sokoto ne, wallahi ba haka za a yi shi ba.
Wato ko keza za a shirya sai To Shamsu, bari mu duba abubuwan da suka tunda an dai riga an yi damba an kare, Shamsu.
Wallahi ba za a yi keja Sokoto haka ba. Kuma yana taya Dogon Dogon murna wannan nasarar da ya samu.
Ka taya shi murna kuma?
Na taya shi murna. Aini ina son shi kuma jarumi na ne. Saboda ni, saboda akwai wasu quality ɗin da nake kallo ga ɗan dambe wanda ko ba dan Jamus ne ba.
Ka so shi. Wato ka Ka yadda da kirarin nan na Jafaru Kura da ya ce ko ba ka son mutum, gwani aka so ga harkar dambe.
nakan so shi. Sosai.
Ka yadda gwani ne?
Na yadda gwani ne.
Ta mu duba abin da yanzu za a fuskanta, Shamsu. Akwai Ali Kanin Bello, akwai Autan Mamman, akwai Jiniyo Ramadan, akwai Alasan.
Na'am.
Sai ɓangare guda akwai Dogon Dogo, haka zalika akwai Shagon Abucin Gam. Mi hake hasashen zai faru a damben gaba, tunda har yanzu dai fa bata ƙare ba?
To abin da ke so in nuna ma
Saboda yanzu hudun nan fa sai an ga ka'idar dambe, ga ka'ida ta gasa, ba wai ta shiri ba. To ko da fa cin kohi za ka yi, sai ka hidda su su duka.
Sosai sosai.
Ko ba haka yake ba?
Nan abin da zai faru shine shi dai abu Shagon Abucin Gam dole dole da ɗaya cikin wayannan zai yi.
Haka ne.
Haka zalika shi ma Dogon Dogo. Idan kowane su ya ɗauka, za a rage saura mutum nawa? Biyu.
Saura mutum biyu, eh.
Wasa ɗaya kenan. Wannan semi final ɗin me yake nunawa? Wasa uku ce za a yi.
Ga semi final.
Eh.
To.
To yadda na faɗa shine zan sake maimaita mutane su sani. Duk yadda aka yi, Jamus da Jamus za su yi dambe.
To, ɗaya kenan.
Akwai damben da yan an haɗa, ni dai in an haɗa, lalle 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 magana ta cewa wani ya jaye ma wani, ban yarda da wannan ni.
Kamar wani da wani.
Duk Alasan, duk wanda Alasan ya haɗu da shi, in dai har Alasan ya jaye ma wani ne, ban yarda da wannan ba ne.
Kai baka ba da shawarar shi jaye?
Ban ba da shawara ba gaskiya.
Akwai wanda ya kira ne wani hasashe, Shamsu, yake cewa a wannan damben na gasa, dama shi ya yi hasashen za a hidda a yi kullum. Ya ce a dambe na gaba idan an ɗauko damben Shagon Abucin Gam za a yi, Saboda ana tunanin cewa za a buge shagon Abucin Gam, kuma da an buge shagon Abucin Gam a semi final na farko, to Dogon Dogo ya wuce.
Eh, sosai.
Kai ka yarda da hasashen shi wannan na Birnin Kebbi?
Haka Abinda ake shirin yi kenan.
Wanda ya yi wannan hasashen shine Alhaji Yahaya.
Sosai. Daidai. Alhaji Yahaya wa yake?
Birnin Kebbi.
Alhaji Yahaya Birnin Kebbi wallahi mutum ne mai hankali da tunani da fahimta. Kahin, wallahi kahin yi wannan magana ni na yi ta.
Wato yanzu an watsa shagon Abucin Gam zai fara dambe.
Kuma in an isa Yawa, in an isa, bari mu gani a fara da Dogon Dogo magani. Na shagon Abucin Gam za a fara. Da an bige shagon Abucin Gam, automatically Dogon Dogo ba ma sai ya wasa semi final ba, ya wuce final.
Ya wuce final.
Sosai.
Sababi.
Amma sannan ko ta Dogon Dogo ne aka fara, in Dogon Dogo ya nasara, shi shagon Abucin Gama bige shi za a yi sai.
Buge shi za a yi?
Eh.
Sai dai Jamus yi final.
Ah, na ce ma in Dogon Dogo ya wuce, in aka sa wasu Dogon Dogo ya zama ya kai final, to shi abu shagon Abucin Gam buge shi za a yi. Duk wanda zai je final, shi zai buge shagon Abucin Gam ya je ya final da Dogon.
Wato Jamus dai da Gurmaɗa sun kace za su yi, kake hasashen za su yi shi wannan Final.
Ah, dole. Dole ma Jamus da Gurma da za su yi final.
Ta Shamsu, mu dan daga daga Kano mu je Marabayanya. Akwai abubuwa da dama da sun ka faru jiya a Marabayanya, tunda mun ce sharhi ne muke yi.
Tabbas, tabbas, tabbas.
Akwai dambe-dambe da aka yi. Kafin mu shiga abin da ya hadda dalilin yin dambe-damben, Ali Kanin Bello da Dogon Kyallu. Shamsu, kaga yadda dambe ya kasance, Ali Kanin Bello da shi da Dogon Kyallu.
Sosai.
Wannan yana nuna cewa nasarorin irin a tarihin nan da abin da ya faru kan Garkuwar Cindo da Dogon Dogo da Dogo Mai Takwasara shine ke faruwa ga Dogon Kyallu, tun da sai da waɗancan su ma sai da sun kai mai guda ya mai kisa biyar, guda ya mai bakwai, sai da ya rairayo su ya rama. Kana ganin kamar tarihi ne ke maimaita shi kan Dogon Kyallu, ko kuma akwai mi kaka hasashe ga wannan dambe?
Shine abin da nake son ka fahimta shine, mutane su fahimta shine, a wancan lokacin duk wanda a dan kallon dambe ya san lokacin da wayannan jaruman suna dambe da Alƙanan Bello. Idan yana da hankali zai fuskanci wani abu kwara ɗaya. Alƙanan Bello, kalar damben Alƙanan Bello shine yake sa tun can da an ka fito suna buge shi. Ba zan manta ba, ana cikin haka Dogo Mai Takwasara, ni na san ya taɓa rantsuwa cewa har ya aji dambe Ali bai iya buge shi. Da an taka dambe, musamman shi Dogo da Dogo da Ali, Ali ke saurin zuwa, da ya je Dogo ya buge shi ɗaya ya jaye. An yi ta haka ya sha ƙirga. Ba kuma da Dogo kawai ba, da yawa an sha yin haka.
Haka ne.
Ba zan mance ba, ni dai waye Allahu wa alam, wata wasa da aka yi da Dogo Mai Takwasara da shi Alƙanan Bello, ana cikin wasar na ji wani shi ke coaching ɗin Alƙanan Bello, "Kakkaje, jira, kakka tashi, kakka tashi, jira, karinka, garkuwanka" da sauransu. Ranar a Dogo yayi jiran Ali ya taso, Ali ya ƙi zuwa, Dogo bai zo ba. Daga ƙarshe dan da ya so ya tashi da faɗa, lalle lalle shi Dogo sai Ali ya zo. Ali kuma ana coaching ɗin cewa wallahi bai zuwa.
Gaskiya ne.
Ƙarshe kai ka gani kuma mutane sun gani.
Haka ne.
Riƙe Ali yake, an tada kiɗan Ali, Ali zai je girgiza, riƙe Ali yayi, a bai zuwa da sauransu. Allah na nuna mai cewa kan mai haka da kai.
Yana son ya hasala shi.
Ya ce ya za a yi turmin mu biyu, ba ka yi min komi ba, yanzu mun zo nan an je an min kiɗi a jijjiga ni, ka bari in an ka gama kiɗin mun ka da ai Ci gaba za a yi.
Ci gaba.
Aka zo aka yi, kuma aka zo aka ci gaba, still jiran Ali ya tai, yana ta zo shi sai ya taso, sai ya taso, bai taso ba.
Gaskiya ne.
Daga ran nan ne Ali ya ruhe shi.
Ya gane damben yadda.
Daga ranar nan Ali ya ruhe shi, sai da ya maida mai kiso shin da ya mai, sannan kuma ya zo yanzu ya bashi bashi.
Wannan gaskiya
Haka zalika Garkuwar Cindo, Ali abin da ya fi buƙata ya riƙe ka, kamar yadda ni ce, ya ta dukanka. Garkuwar Cindo in kana mai mai haka, in kana da irin wannan damben, lalle duk zaman ka jarumin dambe, ba wai da ba, har yanzu ɗin nan, Wallahi sai ya buge ka, wallahi sai ya buge ka.
Yana buge.
To shi ma daga bayan nan sai ya zama na cewa duk wanda ya san Ali ma shekara 5 da suka wuce zuwa 4, ya zo ya ga Ali Kanin Bello yanzu, wallahi wanda ya sani wace ƙarhin da ke ga Ali yanzu, idan ya riƙe Garkuwar Cindo, Garkuwar Cindo bai iya kucewa, duk sai ya dame shi sannan ya saki. Haka zalika kamar abin da ya faru kenan ga damben sarauta da Dogon Bahagon Zayanu da shi Ali. Sai to yanzu Ali ƙarhin da ke gare da faɗin da ke gare, wallahi in ya riƙe mutum bai iya kucewa. Amma inda a ce ba da wannan advantage ba, damben Ali ni nake gaya ma da wallahi tallahi tuntuni an yi ta samun matsala ga nan.
Gaskiya ne.
Shamsu, Dogon Kyallu yana iya canza abin nan ɗin nan ya koma shi ke da nasara kan Ali. Yana iya akwai wani salo da yanzu ya kamata ya ɗauka tun da shi ma yanzu ya shiga wancan layin?
Ban tunani. Ka san me yasa ban tunani? Na gaya ma cewa duk aka zo yanzu wannan shi ke buge ni, kana buge ni don mun kai dambe. Kwatsam sai in gano lalle lalle ga dalilin da yasa kake buge ni. Wannan yana shi yasa ina da buƙatar in ba 'yan dambe matasa shawarar cewa mutum na buge ka, a matsayinka na mai kishin kanka, kakkaci kullum in ka zo kai zai kai dambe shi kawai za ka yi dambe. Tsaya ka kalli damben. Lokaci ne yanzu kuma an waye. Kalli damben a waya ka ga shin wani mistake ne nake samu in gyara.
Gaskiya ne.
Idan ka ga mistake din kuma damben gaban ka ake, kana cikin gidan damben nan, ya zo ya kama ka ko kuma ka kama wani kaya damben ka daban, ka zo wani zai dambe, wannan yana bige ni, bari in gani. Zauna nan ka mai da hankalinka da attention ɗinka kan shi.
Gaskiya ne.
Sai ya gano, ok, dama kaza ne ke sa yana bige ni, kamar kuma ya kalla din a waya. Allah akalla kenan.
Gaskiya ne.
To abin da Ali ya kenan, Ali ya riga ya gano Dogon Kyallu.
Gaskiya ne.
Ba jarumai ne ba, kamar yadda ba matasa ne ba, kamar yadda na ce ma wani da ke gangancin damben Alasan da Dogon Dogo na cewa ai yana bin Alasan kisa. Kuma to Alasan lokacin shi bai kare ba, Dogon Dogo yanzu ne suke lokaci din.
Yanzu ne ake kowa yanzu ci gaba.
Dan haka ba tsuwa ya lalace ba, zai iya bige Dogon Dogo ya bashi ya nemi fansa shi, sannan ya ƙara jera mai kisa biyar.
Shi ma yana iya buge shi ya ƙara
Shi ma kuma yana iya ya jera ma Alasan kisa biyar shi ma. Saboda ni saboda yanzu ne suke, amma akwai lokaci wanda in ya kai wannan karhin da kurciyar ta kau, wallahi ba za ka iya wannan ba. In mutum ya akwai bashin da in ya baka baka iya biyan shi.
Ba za ka iya ba.
Ali Kanin Bello, kamar yadda na ce ma, shi karhin da ya karu nashi, saboda akwai yan dambe da yawa sun yi Ali Kanin Bello shekaru cikin wayannan take, amma me Allah ya mai ni'ima jiki ne.
Gaskiya ne.
To da yayi yanzu ya dawo ya gyara, Dogon Kyallu zai iya bige Ali Kanin Bello gaskiya ko yaushe ta haɗa su.
Gaskiya.
Amma a yanzu ni dai gaskiya ban tunanin haka ɗin.
Baka tunanin cewa zai iya?
Sosai, duk wanda hanyar da yake bi ta ɓace mai, to da ya je ya biyo ta hanyar wani can daban, ya ce ta hanyar wani zan biyo bi, sannan shi in ya je ta hanyar wani ɗin can, ai sai ya samu dama zai zo. To ya ka hana shi dama kuma wa dole dole ya je yana ji yana gani, sai dai tsallaka hanya ya mai wuya.
Gaskiya ne.
Wannan shine magana ta.
Wannan shine magana, haka ne. To wannan biki da aka yi na Sarki Dan Isa Foundation, a nan ne an kai ita wannan wasa, Malam Shamsu. Kasancewar duk wanda ya ga abin da ya faru a fayafai na wato tashoshi na YouTube da abin da su haka ruwaito sun hakawo, ya tallafa ma tsahin 'yan dambe guda kusan takwas ne ko shidda ga biyu, takwas a ɓangaren Gurmada, a ɓangaren kudu ya ba Abdulrazak Ebola naira 150,000, Shagon Mada 150,000, ƙarƙashin jagorancin ita wannan ƙungiya ta Dan Isa Foundation.
Foundation,
Haka zalika Ashiru Horo ya samu 100,000, Shamsu Dan Zaki 120,000, Sanin Kurna naira 100,000. Haka zalika ɓangaren Gurmada, Sanin Tarasa ya samu 120,000, Abun Bahagon Dutsen Mara 100,000, Cikan Gulmari shi ma 100,000. Wannan dukan su tsahin 'yan dambe ne waɗanda da su ne ake zuwa kallo, ake ihu da duk abin da kowa su ne yake son gani, kamar yadda na faɗi.
Tabbas, wannan gaskiya.
Ya za ka bayyana wannan shi taimako da Sarki Da Isa ya yi ga wannan tsohin 'yan dambe, sannan su kuma me ya kamata su yi da waɗannan kuɗin da sun ka samu, Shamsu?
Sarki Dan Isa, ina ma fata alkhairi. Wayannan abubuwan da kake, Allah Ubangiji ya sa ma a mizaninka.
Amin.
Allah ya ƙara ma arziki mai ɗorewa. Allah ya ci gaba da kawo irin su cikin al'umma.
Amin.
Wannan taimakon da ya musu, tabbaci tabbaci abu ne wanda ko kai ne hasidin iza hasada, ka san ya kyautata yadda bai nuna bambanci ba.
Gaskiya ne.
Sarki Dan Isa mutum ne. Sarki Dan Isa mutumin kirki ne. Sarki Dan Isa mai taimako ne. Allah Ubangiji ya ƙara mai tsawon rayuwa kuma da mai albarka. Yan dambe wayanda aka ba ku kuɗin nan, ba duka ba, amma akwai wayanda ba su da jari. Duk wanda zai iya ɗaukar jari na naira 100,000 ya baka, a matsayinka na kasan yadda yanayin rayuwa yake yau, mu especially ga wanda bai ba wata sana'a yake kafin ya bar damben nan ba. Akwai su.
Gaskiya ne.
Mutum ya hankuri, ya yi ƙoƙari ya sa hanya yanda ta kuɗin nan hanyar sana'a. Saboda ni, saboda dogaro ga kai da kauce ma wani. Ina sha'awar in ga tsohon ɗan dambe ya zo cikin gidan dambe, amma ba maula ba. Ban so. Amma me? Rayuwa duk da in ya zo da in an taimaka mai ina jin daɗi. Amma na fi so in ma za a taimaka ma mutum in gan shi da jarin shi.
Gaskiya.
Amadu Mamanda ya zo wannan filin namu ba da jimawa ba. An yi mai irin wannan. Amma still Amadu Mamanda da jarin shi.
Gaskiya ne.
Ko da ya biyo nan kayi fira da shi, zai je gida ya shuka ne ya koma wurin sana'a shi.
Gaskiya ne, ya faɗa mana tabbas sana'a su guda da Ahmad Makera, ƙwarai da gaske.
Ni babu ruwana.
Eh, ga sarkoki yake kaiwa gidan giya.
Don haka ku yi amfani da waɗannan kuɗin don girman Allah ku gina kanku.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Cikin ikon Allah ma za ka iya taimaka ma wani ɗan damben ɗan uwanka. Ranar da na ga cika da abun bahago cikin gidan nan, na yi farin ciki, ni ji daɗi.
Gaskiya ne.
Ni ce duba cika ne da abun bahago, ana wasan nan ana tare, yau diba na gan su tare. Ni ji daɗin abin.
Kwarai da gaske. Wannan zumunci akwai shi wallahi tsakanin su.
Wallahi tallahi na ji daɗin abin.
A gaskiya ne.
Nace gaskiya wannan ni na ji daɗi. Don haka ina yi musu fatan cewa su wayannan da ake ba kuɗin nan, Allah Ubangiji ya sama wannan kuɗin albarka.
Gaskiya ne. Amin ya
Allah ya sa duk abin da za su yi da su mai amfani ne.
Shamsu, a nan Sakkwato jiya an ƙara ita wannan gasa ta Ambassadors Cup wadda aka buga tsakanin ɓangaren Gurmaɗa da ɓangaren Jamus, wadda ta haɗa tsakanin Ahmad Muhammad Tambuwal ɗan Sakkwato da Al'amin Sakkwato ɗan jarida, wadda dai wasa ta tashi a kowane ɓangare yana da kisa ɗaya, sannan kuma an kai can jaras biyu, amma duka biyun fita layi ne sun kaje kuma ta ɓangaren shi Gurmaɗa su sun ka samu wannan nasara.
Gurmaɗa ne su suka samu wannan
Shin wannan damben akwai wani abu da ni lura da shi, Shamsu, yanayin yadda mutane ma korar da aka ce za a dambe da Garkuwar Cindo da Musan Gyalange ba a yi cika kamar yadda aka cika.
Kuma da adawan ma ni duk ban ganta ba kamar
Ba ga adawa wadda an ka fito da ita ƙarara ba kamar irin ta wannan wasa. Me kake ganin ya kawo wannan?
Babban abin da ya kawo wannan shine A Alamin Sokoto duk duniya ta san dan Jamus ne.
Na'am. Dan jarida ne.
Dan jarida ne, amma a zahiri idan ka zo gidan dambe dan Jamus ne, baka isa ka can ko mai gidan dambe ya ce min lalle yana da yahi ra'ayin ɓangare kaza, ba zan ga laihin shi ba. Abin da ke da matsala shine ka nuna bambanci ko in ce bangaranci a Hausance kai tsaye.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Shine bai da kyau, amma ka ce mutum bai ra'ayin shi, baka isa ba gaskiya.
Wannan haka Wannan gaskiya ne.
Shine magana. Al'amin Sokoto sunan shi da an ha gani, sunanka da an ka gani rubuce kawai, shi abin da ya zo ma yan Gurmaɗa sun zo da cikin wannan damun suna da cikin ka suna buƙatar haihe shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan sannan kuma shi Tambuwal ya ɗauko kuma dambe ya zama na matasa ne wanda suna ba da gudunmawa.
Gaskiya ne.
Tambuwal ya ɗauko yan Gurmaɗa ya zo da su. An yi challenge tsakanin Tambuwal da Aminu.
Haka yake.
Idan aka ce an yi challenge yau tsakanin Tambuwal da Al'amin, babu shakka dan ne wanda dole dole Najeriya kowa sai ya sai idanun sun dawo nan, me za a yi?
Gaskiya ne.
Me za a yi? Me za a yi?
Gaskiya ne.
Aka zo damben farko, zan iya cewa damben nan biyu duk da aka yi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ta biya kuɗin sabulu.
Sokoto jami'ar dambe ce.
Gaskiya ne.
Akwai matsaloli da muke fuskanta na ɓangaren yan kallo, amma dai Sokoto jami'ar wasa ce. Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ba mai gidan damben da abokanan shawarar shi basira ta kirkiro wani abu sabo wanda babu shi, kuma kaga an ci an kai ga ci. Don haka rana ta farko an yi damben kamar yadda aka yi tsakanin Shagon Bagon Fala da Shagon Ɗan Dukku Kenda, inda shi Shagon Dukku ya fidda Shagon Bagon Fala ta point.
Shagon Bahagon Fala sau biyu. Eh, ta point ya haɗa shi sau biyu, ya haɗa shi sau guda.
Aka zo Dogon Alasan
Ya buge Dogon Garkuwar Cin.
Ya yi ma Dogon Garkuwar Docin kwaɗe sakan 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 ne ya ƙare da shi.
Gaskiya ne, Malam Shamsu.
Aka je a haka a matsayin haka.
Eh, an jiya.
Aka zo Jiya kenan. Still damben abin da ya sake kenan, amma sai aka zo aka sake yin draw ɗin. Da aka yi draw ɗin kuma ɓangaren Tambol still kuma shi ya ci.
Shi da point ba.
Da point ta layi da shi kaddara a watan dan banza aka yi.
Wannan gaskiya ne. Sai aka yi kuma Bahagon Shagon Shago da Bahagon Umaru.
Aka zo aka yi Bahagon Umaru da Bahagon Shagon Shago.
Allah ya aza Bahagon Umaru kan Bahagon Shagon Shago.
Inda Allah Ubangiji ya ba Bahagon Umaru sa'a, shi ma ya ƙare da Bahagon Shagon Shago cikin sakan sakan.
Ta Shamsu.
Bai kai minti 1 ba. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu ga wannan wasa.
Ka san wasa ga Ka'idar dambe ta asali gaba ɗaya draw mun kai.
Draw ne.
Ya yi min kisa guda, na yi mai guda.
To idan yana da laifi kana da laifi.
Sannan an yi canjar guda. Eh, a'a, shi yayi nasara, ban da ja. Ban da jayayya, kada ka kawo wannan ka'ida.
An jaye wannan magana.
Eh, ni ban da jayayya.
Amma idan za a yi wasa mafi yawan lokuta Allah ke bada ita.
Ka san shi ita nasara Allah ka kawo ta.
Ai Bahagon Umaru yaro mai lokaci ne.
To ya ba Tambuwal. To abinda nake so ka sani, Shamsu, mu ni fa ba buge mu adda waya ba.
A ba mu fansa.
A ba mu fansa. Ni yau zan kalubalance shi.
Ok, kana neman fansa wuri ne?
Na rantse da Allah sai ya ban ita ko bai so.
To cikin wayannan yaran da ko kuma wasu sababbi zaka ɗauko kuma?
Na matasan da don in nuna mai ni dama ni Shamsu, tsaya ka ji.
Na wayannan da suka yi wasan.
Dama ni abin da nake so dama Tambola ya gane kan yan damben Lokobi da waɗannan yaran. Ya san cewa fa standard ɗinsu ya kai na ko ina, suna iya dambe. Kuma ni alhamdulillah buƙata ta ta biya.
Ta biya, alhamdulillah.
Saboda Dogon Alasan, Shagon Bahagon Fala, babu wanda an ka buge cikin Guda ya yi kisa, guda ya yi draw.
Babu wanda aka buge. No.
To dama building ɗin dama competition kan waɗanga yaran guda biyu ne an kai.
Tabbas tabbas.
To ina da wasu.
Ok, yanzu kai kana kiran Tambuwan ne akan cewa sake ɗebo wasu.
Matasan ba? Matasan in bai da In bai kawo wasu matasa ba, na kashe shi.
ba wayanda sun kai wayannan ba kenan. Fahimta. Na fahimta na. To ga ƙalubale na gashi.
Da ya kasa kawo su, da ya kasa kawo su, na kasai.
To ƙalubale ne ga Tambuwal.
Eh, saboda haka
Sannan yana son mutane su fahimta.
Na'am.
Bahagon Umaru suke gani yaro ne mai lokaci.
Shamsu, lokaci ba ƙarya bane fa.
Lokaci ba ƙarya bane ba.
Wallahi gaskiya ne, lokaci ba ƙarya bane.
Bahagon Umaru, ni Shamsu ina mai fata alkhairi.
Ni ma ina mai fata.
Ba zai yiwu a ce mutum ya zo.